Da hakan ga duk wani masoyin Bello Matawalle da duk wani masoyin jam'iyyar APC a faɗin jihar Zamfara da ma Najeriya, mun yi kwanan farin ciki, mun yi murna, mun yi murna, mun yi addu'o'i, mun yi addu'o'i, kuma Allah ya anshi addu'an mu. Mun gode ma Allah. Allah alhamdulillah, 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 alhamdulillah. Allah mun gode ma, Allah mun gode ma, Allah mun gode ma, Allah mun gode ma da wannan ni'ima da kai mana, domin ana neman a ci zalun ɗinmu, ana neman a ci zarafin mu, ana neman a wulakantar da shugabanmu, a wulakantar da muwa. Allah ya ga cewa Bello Matawalle tsalkakakkar zuciya ga ɗai. Allah ya ga Bello Matawalle lalle tabbas yana kishin al'ummar jihar Zamfara. Allah ya yi wanga nashi. So da haka kotu ta yi adalci kuma ta yi duk abin da ya kamata ta yi, saboda shine kiraye-kirayen da mun kai ta yi baya. Kotu ta duba, ta yi adalci, ta tabbatar da abin da mun ke faɗi gaskiya ne, kuma Allah ya tabbatar da shi. Kotu ta yi mana adalci. Muna godiya ga alƙalai waɗanda suka yi mana wannan adalci, suka duba ma mutanen jihar Zamfara bisa ga ibtila'i da ya faru da su, aka zo aka yi musu ku.
Yanzu Comrade Anas Abdullahi Kaura, waɗannan rumfunan zaɓe da waɗannan mazaɓu da ita ainihin kotu ta ce a je a sake wannan zaɓe, wani ƙwarin gwiwa gare ku cewa ku 'ya'yan jam'iyyar APC za ku iya cin zaɓe a waɗannan rumfunan zaɓe da ita kotu ta ce a sake zaɓen?
To ɗan jam'iyyar ɗan Zamfara yanzu har sai an faɗa mai abin da daidai. Ai sun ji kuma sun tabbatar, kuma suna ta kira ga Matawalle ya dawo, ya dawo, ya dawo. Addu'o'in da suka yi ne Allah ya karɓa musu, addu'o'in da suke yi ne Allah ya karɓa musu. Da haka ba sai an faɗa ma ɗan jihar Zamfara abin da zai yi wanda a daidai ba.
Masu bibiyar DW Hausa, Assalamu alaikum. Barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da sake haɗuwa. Sunana Abdullahi Garba Jani. Kotun ɗaukaka ƙara ta sanar ko kuma ta umarci da a sake zaɓe a waɗansu ƙananan hukumomi a jihar Zamfara, inda ta bayyana cewa zaɓen gwamnan jihar bai kammalu ba, wato inconclusive. Akan haka ne DW Hausa ta samu bakuncin Comrade Anas Abdullahi Kaura, mai magana da yawun ƙaramin ministan tsaro Bello Muhammad Matawalle, kuma wanda kotu ta ce a sake zaɓe a madadin shi ko kuma domin shi a waɗannan ƙananan hukumomi, wanda kuma shine ƙaramin ministan tsaro a halin yanzu. Comrade Anas Abdullahi Kaura, barka da shigowa.
Malam Abdullahi, barka da warhaka.
To masha Allahu, kotun ɗaukaka ƙara dai ta yanke wannan hukunci. Ku 'ya'yan jam'iyyar APC kuma na kusa-kusa na hannun damar tsohon gwamna kuma ƙaramin ministan tsaro Bello Muhammad Matawalle, ya kuka samu wannan hukunci na kotun ɗaukaka ƙara?
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Malam Abdullahi, a gaskiya jiya zuwa yau muna tattare da farin ciki wanda baya misaltuwa, kuma muna godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya nuna mana abin da ya faru jiya. Saboda mi? Saboda ka san Malam Abdullahi, na ta fitowa a nan wannan kafa ta ta DCL ga lokutan da aka yi mana wannan zalunci, wanda na ta faɗakarwa a kan yadda aka yi mana zalunci na harkar zaɓe a jihar Zamfara. Abu na farko, in za ka tuna, na faɗa maka cewa result ɗin Maradun, shi abin da INEC ta yi amfani da shi ta yi declaring ɗin result shine ta yi amfani da result daga server wanda ake ce ma RF. So shine shi kuma wanda result ɗin da returning officer ya zo da shi, ba shi suka ansa suka yi declaring ɗin zaɓe ba. Returning officer ya je kotun tribunal, ya gabatar da shaidu na ya tabbatar da cewa result ɗin da INEC ta yi amfani da shi wajen declaring ɗin zaɓe ba result ɗin da ya zo da shi ba ne daga Maradun. Sai kotu ta mai tambaya cewa to saboda me? Ya ce to shi bai sani ba, shi me yasa bai yi announcing ɗin nashi ba? Ya ce an sa shi under duress ya faɗe shi, so yayi ne saboda ya tsira da rayuwa ta yi. Sannan na faɗa muku a nan wurin, Malam Abdullahi, nake ce maku, in za ka tuna, na faɗi cewa muna da ward guda huɗu a birnin Magaji. Ward ɗin nan yana da ƙuri'a 48,000, wadda ita completely waɗannan 48,000 ba a yi zaɓen su ba.
A haka duk aka haɗa result aka yi declaring ɗin zaɓe. Sannan kuma muna da ruhunoni waɗanda an yi overvoting, an yi cancellation, amma haka suka sa result ɗin nan gaba ɗaya suka yi announcement ɗin zaɓe saboda wata manufa, saboda son su ci zarafin a Bello Matawallen Maradun akan wannan, akan dole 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 su saukar da shi da gwamna saboda wani nuhi. So na ta faɗi ina ce ma 'ya'yan jam'iyyar APC na jihar Zamfara cewa su yi hankuri, insha Allahu gwamna Matawalle zai yi bouncing back, zai dawo da izinin Allah. Mutane suna kallon wannan magana kamar mu mahaukata ne, ba musamman muke yi ba. Wasu ma za su fito suna cewa in ka ga Bello Matawalle ya dawo saman mulki to duniya ta tashi. Wasu dai su faɗi ra'ayoyinsu, su sun manta da akwai Allah. Shi Allah baya zalunci. Allah duk abin da ka ɗauko ka sa zalunci gare shi, to Allah ba zai maka lamuni gare ba, kuma tun duniya sai ya ɗebe sakamako. In bai ɗebe ba duniya, to sai ya ɗebe shi a lahira. So Allah ya yi wannan nashi hukunci, a kotu ta yi adalci, ta tabbatar da abin da an na gaskiya. Saboda mi? Saboda duk duniya ta san babu inda za a declaring ɗin zaɓe da mutum 48,000 da overvoting a ci an yi declaring ɗin zaɓe kuma mutum ya dawo shine gwamna wanda zai jagoranci al'umma cikin zalunci, ba zai yi ba. Kuma duk hau ɗin da ta shafi Dauda ba ta kai ga hitowa ya ta cin zarafi da cin mutunci. Ka san yadda ka shigo gwamna, kuma mun ta faɗa maka cewa ka bi a hankali saboda ka san yadda ka shigo gwamna. Saboda ga wannan lokaci in ma ka bi ta shi Matawalle baya son ya shiga shari'a, baya son ya yi shari'a da Dauda. Ya faɗi cewa Allah ya bashi gwamna ya yi shekara 4, so kuma shi da ya zo Allah shi taya shi riko. Ba a taɓa gwamnan da ya fito ba, ba a taɓa ba. Duk Najeriya gwamnonin da aka yi babu gwamnan da ya fito ya yi ma gwamna wanda ya gaje shi fatan alheri da addu'a sai Matawalle. Amma duk da haka Dauda bai kalli wannan ba, ya hito babu abin da yake faɗi sai cin zarafi da tozarci ga Dauda, ga Matawalle. Kuma Matawalle ya ta hankuri, ya ta hankuri har sai da ya kai shi gaban goyo hito ya magana. Saboda ni? Saboda ya kare mutunci ne da na iyali ne da na 'ya'ya ne da masoyan shi da na magoya bayan shi. Saboda wannan maganganu da ya fito yana ta faɗa mai a duniya, in ba shi ya fito ya yi magana ba, so mutane ba za su yarda da me ke faruwa tsakaninsu ba. So wannan yana ɗaya daga cikin abubuwa waɗanda zai zama darasi da aya ga kowane irin shugaba. Idan Allah ya ba shi mulki, ya kamata ya san Allah ya ba shi mulki, ba wani ya ba shi ba. Idan ya koma kuma ya ce zai jayayya da hukuncin Allah, to ƙarshen ta Allah zai bashi da dubara ta yi, ya nuna mashi shi ka yi, kuma ya anshi mulkin gare shi ya ba wani. Na faɗi a nan DCL, na ba da misalai. Mu jihar Zamfara incident sun faru da yawa a harkar zaɓe. Na farko in za ka duba, na ba da misali da cewa lokacin da Mamuda yana PDP, shi ne lokacin da yana ANPP ya koma PDP, duk wani wanda ke siyasa a faɗin jihar Zamfara sai da ya koma PDP, ya bar daga Abdulazizu sai ya rima a jam'iyyar ANPP. Kuma a haka suka fito suka yi neman yaƙin zaɓe, sannan kuma Allah ya bashi gwamna. Idan ga wannan lokaci kacce Mamuda ba zai koma sakantan ba, sannan kuma zai hand over da Abdulazizu, ko mahalki ne da magoya bayan shi ba za su bashi ba. Amma Allah ya nashi iko, bai tunani ya hand over da Abdulazizu bai, Allah ya bashi kuma ya hand over da Abdulazizu. Sannan shi kanshi Abdulazizu lokacin da ya zo yana mulki yana gwamna ya gama shekara 8, ya zo duk wani wanda yake ji a faɗi a faɗin jihar Zamfara, har shi Daudan mantawa ya yi, ya ɗauki wani decision nashi na daban wanda ya mance da abin da ya faru ga wannan lokaci. Yana APC shi ma ga wannan lokaci. Haka aka zo gaba ɗayansu Allah ya ɗauki mulkin nan ya ba Matawalle yana shi kaɗai jam'iyyar PDP ya ɗauko shi ya ba shi. Ko kuma haka zalika lokacin Matawalle duk wani wanda ke jam'iyyar PDP da ina sai da ya jawo jam'iyyar APC, kuma ana tafiya a haka. Sannan kuma Allah ya anshi mulkin da ya ba Dauda. Shin Dauda har idan Allah ka yarda da Allah ya baka, koda ta ciwa-ciwa ce, koda ta murgu-murgu, koda ta menene ka shigo, to sai kama Allah godiya, ka tsaya kai abin da ya kamata ka yi, ka cika ma talaka alƙawarin da ka ɗauka musu. Amma kasa godiya Allah, ya kasa gode ma ni'imar da Allah ya mai, ya dawo yana faɗa Yana cin zarafi, yana cin zalun mutane, yana ƙazahun hukka, yana maganganu gidajen rediyo, yana faɗin abin da ma bai faru ba domin ya ci mutuncin mai mutunci, ya ɓata ma mai mutunci suna ga irin duniya. To shi duk wanda Allah yake wa faɗa baya faɗa. Duk wanda Allah yake majagorantaka, kai baka isa ka ce sai ka dawo da shi baya ba ko da ƙarfin tsaya. Wanda hakan ga duk wani masoyin Bello Matawalle da duk wani masoyin jam'iyyar APC a faɗin jihar Zamfara da ma Najeriya, mun yi kwanan farin ciki, mun yi murna, mun yi murna, mun yi addu'o'i, mun yi addu'o'i, kuma Allah ya anshi addu'an mu. Mun gode ma Allah. Allah alhamdulillah, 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 alhamdulillah. Allah mun gode ma, Allah mun gode ma, Allah mun gode ma, Allah mun gode ma da wannan ni'ima da kai mana, domin ana neman a ci zalun ɗinmu, ana neman a ci zarafin mu, ana neman a wulakantar da shugabanmu, a wulakantar da muwa. Allah ya ga cewa Bello Matawalle tsalkakakkar zuciya ga ɗai. Allah ya ga Bello Matawalle lalle tabbas yana kishin al'ummar jihar Zamfara. Allah ya yi wanga nashi. So da haka kotu ta yi adalci kuma ta yi duk abin da ya kamata ta yi, saboda shine kiraye-kirayen da mun kai ta yi baya. Kotu ta duba, ta yi adalci, ta tabbatar da abin da mun ke faɗi gaskiya ne, kuma Allah ya tabbatar da shi. Kotu ta yi mana adalci. Muna godiya ga alƙalai waɗanda suka yi mana wannan adalci, suka duba ma mutanen jihar Zamfara bisa ga ibtila'i da ya faru da su, aka zo aka yi musu ku, suka zaɓi abin da suke so, aka yi musu fashi, aka zo aka sa musu gwamnan da ba shi ya ba. Da Allah ya tashi kama shi, sai ya fito da abubuwa waɗanda Allah duk wanda yake wannan abu Allah ba zai bar shi ba. Idan ka samu shugabanci, ka yi ƙoƙari ka riƙe shugabancin da Allah ya baka, ka riƙe kai matalakawa alƙawarin da ka ɗauka musu, ba cin zarafi ba. So shi kawai sai ya kasa cika matalakawa alƙawarin da ya musu, saboda ya ga bai iya, kawai ya koma wurin cin zarafi. To kowanne ɗaya an ka bar shi, Allah ba zai bar shi ba. So da haka muna godiya ga Allah, muna godiya ga Allah, muna godiya ga Allah, sannan muna godiya ga waɗannan alƙalai da suka yi muna adalci, suka bi doka, suka muna adalcin da doka ta bayar, suka mana hukunci akan abin da doka ta bayar, suka yi adalci. Muna godiya sosai mu 'ya'yan jam'iyyar APC da masoya Dr. Bello Muhammad Matawallen Maradun. To in Allah ya yarda, 'ya'yan jam'iyyar APC, kwantar da hankalinku. Da izinin Allah nasara ta zo, kuma muna da yaƙinin adalcin mu zai tabbata zuwa Supreme Court bisa ga zaluncin da aka yi muna. Muna godiya ga alƙalai, muna godiya ga judiciary irin adalcin da tamma 'ya'yan jam'iyyar APC na jihar Zamfara da al'ummar jihar Zamfara bisa ga abin da sun ka zaɓa, an ka tabbatar musu da a yi musu adalci ba, sannan aka yi abin da an na adalci. Muna godiya sosai, kuma muna jinjina ma judges na Najeriya bisa ga yadda suke tsaya su yi abu na tsakani da Allah, babu bin ra'ayin wani, babu bin zaluncin wasu. Dama mun san ita kotu, mun ta kira mun ce ita kotu uwar kowa ce, kotu ke iya yanke maka hukunci, kuma gashi ta yanke hukunci akan gaskiya. Muna godiya sosai, muna godiya 'yan jam'iyyar APC na jihar Zamfara, muna godiya, muna godiya, muna godiya, muna godiya, kuma muna godiya Allah, alhamdulillah, Allah, alhamdulillah. Allah ka tabbatar mana da nasara bisa ga wannan hukunci da an kai.
Yanzu Comrade Anas Abdullahi Kaura, waɗannan rumfunan zaɓe da waɗannan mazaɓu da ita ainihin kotu ta ce a je a sake wannan zaɓe, wani ƙwarin gwiwa gare ku cewa ku 'ya'yan jam'iyyar APC za ku iya cin zaɓe a waɗannan rumfunan zaɓe da ita kotu ta ce a sake zaɓen?
Malam Abdullahi, bari waɗa maka, duk duniya ta ga irin zalunci da cin zarafin da an kai ma 'yan Zamfara. Ka duba Malam Abdullahi, cikin wata 6 da 'yan Zamfara sun ka sha uquba, cikin shekara 10, shekara 20 na demokuraɗiyya ba su shata ba cikin watan da 6 da sun ka shata. So don hakan ga su 'yan Zamfara sun san irin zaluncin da an kai musu, an yi amfani da su, an yi kamfe cewa za a kai ƙarshen matsalar tsaro ta jihar Zamfara, an yi amfani da su cewa za a kai ƙarshen matsalar ilimi, an yi amfani da su cewa za a kai ƙarshe na matsalar ma'aikata, an yi amfani da su cewa za a kai ƙarshe na matsalar lahiya, amma har yanzu babu abu guda da an kai cikin wata 6. Amma lokacin da Matawalle ya hau, cikin kwanan shi 100 sai da ya biya kuɗin hutu na ma'aikata, ya ƙara ɗaukan ma'aikata, ya mayar da wasu ma'aikatan da ya iske an kore su mutum 1,400, kuma dukka ya ci gaba da biyan su albashi, albashin wata guda Matawalle bai yi karkarin biya ba har ya kai zai sauka gwamna, banda ƙarshe da an ka samu matsalar watan nan biyu wadda duk duniya ta san dalilin da yasa aka same ta. To ɗan jam'iyyar ɗan Zamfara yanzu har sai an faɗa mai abin da daidai, ai sun ji kuma sun tabbatar, kuma suna ta kira ga Matawalle ya dawo, ya dawo, ya dawo. Addu'o'in da suka yi ne Allah ya karɓa musu.
Addu'o'in da suke yi ne Allah ya karɓa musu. Da haka ba sai an faɗa ma ɗan jihar Zamfara abin da zai yi wanda a daidai ba. Mu mun san abin da a daidai wanda za mu yi, mun san kuma abin da za mu yi wanda zai hishe mu, ba mulkin mutanen da ba 'yan jihar Zamfara ba. Saboda waɗanda an ka ɗauko an ka sa ga shugabancin nan ba 'yan Zamfara ba ne. Mutum uku ka control ɗin gaba ɗaya jihar Zamfara waɗanda ba 'yan Zamfara ba. To ya za a yi wanda ba dan uwanka bai san ciwon ka? Ya za a yi wanda ba naka bai san menene matsalar ka? Dan haka mu mun san cewa ko gobe an ka dawo zaɓe, da izinin Allah subhanahu wata'ala, mutane da talakawan jihar Zamfara abinda sun kai to sun ka zaɓa an ka musu zalunci, za su hito ma su yi zaɓe hera wance da an kai da izinin Allah.
DW Hausa, Hausa, Hausa.